Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. A kuma ci gaba da karanto muku kaɗan daga cikin littafin Ɗan Ba Ƙara na marubuciya Amira Adam. Mai unguwa na ganin haka ya hau tsalle-tsalle yana girgije wando, amma ga mamakinsa ba abin da ya ga ya faɗo sai gudawar da ke bin wandonsa. Tafiyar tsutsa ya ji ake masa a wajen gwiwoyinsa, ai kuwa da gudu ya bazama tsakar gida yana ihu. Gaba ɗaya gidan bacci suke yi, Mai Jidda da take rabi bacci rabi ido biyu tana jiyo ihun mai unguwa ta ƙara lafewa tana tura kanta cikin hijabi, gabanta sai dukan uku uku yake. Cikin bacci Uwani take jiyo ihun mai unguwa sama-sama, a zabure ta tashi zaune. Tashinta ya yi daidai da tashin Gwaggo, ita ɗin ma a zabure ta tashi cikin tsoro, don in ban da bacci ɓarawo ne da Gwaggo ba ta yi bacci ba. Cikin rawar murya Gwaggo ta ce, "Uwani, me nake ji a gidan nan? Ba dai makarran nan ne suka biyo mu ba?" Uwani na shirin magana ihu mai unguwa ya katse su, da gudu Uwani ta fita har kallabinta na faɗuwa. Gwaggo cikin tashin hankali da firgici ta haye gadon Uwani can ƙuryar gado ta maƙale tana mai da numfashi. Tsoro ne ya sake kama ta, musamman da ɗakin yake baƙiƙirin ba fitila, idan ba numfashin Gwaggo ba ka ji ba za ka taɓa zaton akwai mutum mai rai a wajen ba. Uwani salati ta sa tana tafa hannu cikin mamaki ta fara yi wa mai unguwa magana. "Malam, yau me nake gani? Wai me yake faruwa da kai cikin dare kake ihu haka?" "Ke Mariya, kina ina? Fito, yau malam ba lafiya, tamu ta same mu." Uwani na ƙarasa maganar tana buga wundon Mariya. Cikin magagin bacci Mariya ta ce, "Haba Uwani, wani malam da gashi a nan muna kwance?" Takaici ne ya rufe Uwani, ba ta ƙara magana ba saboda ta san yadda Mariya take da magagin bacci. Mai unguwa ji ya yi motsin gwiwarsa ya tsagaita, gyara tsayuwarsa ya yana tsoke fuska haɗe da gyaran murya sannan ya ce, "Uwani, gariyar mutane ake mana?" Cikin girmamawa Uwani ta ce, "Allah ya taimake ka, abin ne ya bani mamaki, na ji kana ta ihu ɗazu, shi ne nake ganin kamar ba ƙalau ba." Zaro idanu mai unguwa ya hau muzurai yana neman hanyar da zai nemar wa kansa mafita gudun kar su Uwani su kawo masa wargi. Jin ya yi shiru Uwani ta buɗe baki za ta kuma magana, cikin tsoke fuska ya dakatar da ita cikin muryar taƙama. "Uwani, mu aka ji muna ihu? A dubi kamar mu a ce an ji muna ihu kamar wasu ƙananan yara. Aljanun jikin yarinyar can ne muka fara artabu da su, shi ne kike jin ihunsu. Yanzu haka har so suka yi su taɓa ni, dubi jikina fa, duk sabon murɗar da na yi musu har gudawa suka yi min a jiki." Mai unguwa ya ƙarasa maganar yana nuna Uwani wajen ƙafarsa. Cikin zaro ido Uwani ta ce, "Malam, wai kana nufin aljanun da suke tsoratar da Mai Jidda? Kai ne kuka yi artabun da su?" Gyaran murya mai unguwa ya ƙara tsoke fuska ya ce, "Uwani, za a gyara mana gurin kwanciyarmu ko surutu za a zauna yi? Kuma a ɗauko min wani wandon da jallabiya, zan sake waɗannan." Ɗauke kai gefe Uwani ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, "Bari na taso Mariya tunda ai ba girki na ba ne." Mai unguwa kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Ku biyu za ku yi aikin, ke ki gyara ɗakina, ita kuma ta wanke waɗannan kayan." Cikin jin haushi Uwani ta ce, "To bari na taso ta." Mai unguwa na ganin Uwani ta yi gaba ya waiga gefe da gefe a tsorace ya bi bayanta gudun kar wani abu ya biyo shi. Tana fitowa daga ɗakin Mariya ta ci karo da shi, da mamaki ta ce, "Malam, lafiya wai na ganka duk a firgice? Kar fa ka je mutanen nan su fara taɓa ka." Karkaɗa rigarsa ya hau yi yana ɗaga kafaɗa haɗe da muzurai, suna haɗa ido da Uwani ya watsa mata mugun kallo, ba shiri ta ja bakinta ta yi gum. Mariya ce ta fito daga ɗaki tana soshe-soshe, sannan mai unguwa ya ce ta ɗebo masa ruwa a botiki zai gyara jikinsa. Ba musu ta wuce ta je ta ɗebo ta kawo masa.
Ita kuma Uwani ta wuce turakarsa tana gyarawa. Duk waɗannan maganganun da ake yi tsakanin mai unguwa da matansa kafa kunnen Mai Jidda da Gwaggo suke sauka, wani sabon tsoron ne ya ƙara ɗarsuwa a zuciyarsu. Bayan mai unguwa ya gama gyara jikinsa har ya canja kaya, yana daga bakin ƙofar ɗakin Uwani yana hangen Mariya na wanki. Idanunsa suka kai kan ɗakinsa da Uwani ke gyarawa. Wasu tafka-tafkan kifi ya gani guda biyu kwance a bakin ƙofa. Na farkon fuskarsa irin ta Gwaggo, na biyun kuma fuskar Mai Jidda gare shi. Kowannensu sai wangala baki yake da 'yan haƙora biyu. 'Yan aljanun nan ya gani irin wanda ya hau masa ƙafa. Gani ya yi sun zama guda 10 suna rawa da juyi. Idan suka yi rawa sai su faɗa bakin mai irin fuskar Gwaggo da Mai Jidda. A take suke taune su suna furzar da tukarsu. Zai ga sun girgije sun haɗe sun koma yadda suke, sai su kalli mai unguwa. Ɗaya ne ya tsalle ya tunkaro inda mai unguwa yake. Da gudun gaske mai unguwa ya arce ɗakin Uwani, can ƙarshen gado ya haye ya kwanta yana mai da numfashi. Gwaggo da ke kwance jin mai unguwa a jikinta ya sa ta rafka salati tana faɗin, "O ni yau na shige su, sai na ga ta kaina, me nake ji nake gani yau a idanuna? Mai unguwa, me ya kawo ka gurin tsohuwar Allah ta'ala?" Gwaggo ta faɗa tana ƙoƙarin tashi daga wajen. Shi kuwa mai unguwa idonsa gani ya Mariya ce a gefensa, saboda tashin hankali ya manta da ya baro ta a tsakar gida tana wanki. Cikin firgici mai unguwa ya janyo Gwaggo da a tunaninsa Mariya ce, yana faɗin, "Mariya, don Allah ki taimaka ki ɓoye ni, taune mutane suke, na tabbata ni ma za su taune min kai." Ita kuwa Gwaggo ba haka ta ji a kunnenta ba, ji ta yi mai unguwa na kawo mata maganganun banza. Tsoro ne haɗe da mamaki mai unguwa ya kama ta. Cikin jin haushinsa ta fizge hannunta tana faɗin, "Amma wallahi kai dai Sale ka yi asarar hali, ja'iri, ka rasa wacce za ka yi wa iya shege sai ni tsohuwar Allah da ta yi yaushi. Munafiki, idan ka zauna a fadar ka ka yi ta baza riga kana zara ido kamar mazarin tsire, ashe a ɓoye mugun abin da kake ƙullawa kenan har ɗakin matarka. Allah wadaranka da kake tafe ta sigar mutanen kirki." Ta ƙarasa maganar tana angije mai unguwa ƙasa. Gwaggo na niyyar tashi ta je, mai unguwa ya yi wata girgiza ya koma wata halitta mai siffar raƙumi. Sai dai wani abun tsoro, ƙafafuwanta na baya babu su sai jelar kifi, harshenta ne ke ta fitowa har sai da ya ƙarasa gurin da Gwaggo take. Cak harshen nan ya ɗaga Gwaggo ya saƙale ta jikin ƙarfen gado, da yake gadon irin na ƙarfen nan ne mai rumfa. Ai kuwa Gwaggo ta buɗe bakinta don ta yi ihu ta kasa. Wannan halittar ta dinga sa harshenta tana kaɗa ƙafafun Gwaggo kamar ana kaɗa reshe a jikin bishiya. Gwaggo saboda gajiya haka ta dinga hawaye ga tsorata ta da halittar nan take yi. Gaba ɗaya Gwaggo ta jiƙe ɗakin Uwani da fitsari tun tana yin na hankali har ya wuce misali. Mariya da take wankin kayan mai unguwa tana mita ƙasa-ƙasa, ganin ya shige ɗakin Uwani da gudu ta ajiye kayan turakarsa ta nufi gurin Uwani cikin gajiyawa ta ce, "Uwani, wai me yake faruwa da malam ne? Kin ga yadda ya sharɓa gudawa a wando kamar yaron goye, ko dai wani abun ya ci ne cikin dare bayan mun kwanta?" Wani da takaici ya gama rufe ta ta ce, "Yo idan ma wani abun ya ci ai kin fi ni sani tunda ke ce da girki, wa ya sani ma ko tare kuka ci, Allah ya kama shi." Wani ta karasa magana tana watsa ruwan butar hannunta a ɗakin ƙofa da niyyar ta samu Mariya, sai kuma aka yi arashi. Mariya dogon tsaki ta ja ta koma ta ci gaba da wankinta tana watsa wa Uwani waƙar habaici. Lokacin da Uwani ta gama gyara ɗakin mai unguwa, Oman da Mariya take wanki ta je ta zazzaga har ta fara wanke hannu. Cikin ɓacin rai Mariya ta juye wa Uwani ruwa a hannu tana faɗin, Wallahi baki isa ba, da ki yi amfani da omon nan gwara ya zube ƙasa kowa ya rasa. Ai kuwa kamar ta watsa uwa na ruwan zafi ta fara masifa, amma saboda dabbancinki ki rasa ruwan me za ki zuba min sai ruwan ɗauraya kayan kashi, za ki ga ɗanyen kai kuwa yanzun nan. Tana rufe baki ta warci botikin za ta juye wa Mariya, suka ji an buga musu wata uwar tsawa sannan aka kece da mahaukaciyar dariya. Lokaci ɗaya wata walƙiya ta haske tsakar gidan. Cikin tashin hankali haɗe da tsoro suka yadda abubuwan hannunsu suka faɗa ɗakin uwani. Suna shiga ɗakin suka banko ƙofar, kowacce na mai da ajiyar zuciya, babu wacce ta ƙara cewa wata uffam. Duhun ɗaki ne ya sa ba su lura da halin da Gwaggo take ciki ba, suna nan zaune bakin ƙaramin gado har bacci ɓarawo ya awon gaba da su. Mai unguwa tun sanda Gwaggo ta turo shi ƙasa bai sake ganin kansa a ko'ina ba sai a wani daji mai suna Warhamasul Musgatu. Daji ne da yake ɗauke da abubuwan al'ajabi da ban tsoro, dajin da babu komai a ciki sai ƙoramu da tafka-tafkan koguna iri daban-daban. Waɗansu manyan halittu ya gani masu ban tsoro duba da yanayin halittarsu. Halittun kowacce ta sha bamban da kalar 'yar uwarta, abin da ya ba shi tsoro bai wuce ganin giwa da ya yi ba mai ɗauke da tafkekiyar fuskar kaza, sai wasu karnuka da ya gani masu ɗauke da ƙafafun agwagwa. Maimakon ya gansu da ƙafafu huɗu sai ya gansu da ƙafafu bibbiyu, sai waɗansu irin kifaye jajaye masu tafka-tafkan kunnuwa, ƙafafunsu irin na dokuna, ko kaɗan babu jelar kifi a jikinsu. Sai waɗansu irin mutane ya gani masu siffar fatalwa da zakwa-zakwan haƙora, sai yage baki suke suna ɓaɓɓaka mishi dariya. Mai unguwa jikinsa banda kyarma babu abin da yake yi, tsoro ya gama cika shi, jiya an tsaye da shi a kan tsakiyar ruwa, sai dai ga mamaki ji yake kamar a kan gilas yake. Waige-waige ya hau yi, tsoro na daɗa kama shi, rasa abin yi ya kawai ya ɗora hannu aka ya fashe da kuka sai da ya yi har ya gaji. Jin ba wanda ya kula shi ya sa ya tsagaita da kukan jin ba wanda ya kula shi. Ya goge hawaye ya zuba wa sarautar Allah ido. Daga can nesa ya ji an kece da dariya mai haɗe da kuka sannan aka tsagaita cikin kausasasshiyar murya aka fara magana. Kai mai unguwa, waniyarka ta kiyaye ramarmu. Ka san wa za ka Ka san da wa kake kuwa har kake cewa wai za ka ci ubansa ko ɗan sarkin ko wane ne shi? Kuma ko waɗanda suka so sa masa rai ba tsira suka yi ba bayan balantana kuma kai da kai zagi a kan shi. Mun kawo ka nan ne domin mu ja kunnenka, in ba haka ba za ka gane kuranka. Mai unguwa har tuntuɓen harshe yake ce an daina, wallahi an daina, ba za mu kuma ba, ina neman afuwa, dama na yi haka ne saboda na nuna burgata a gaban mutane na. Daga gurin mai maganar ya ji an ce, ba ka ce za ka nuna mana sarautar mai unguwa ba, muna jira mu gani. Cikin tashin hankali mai unguwa ya ce mai unguwar banza da wofi, sarautar ma ta ci uwarta, kuskuren baki ne na yi, a yafe min. Amma wallahi ba wani abu da zan iya. Lokaci guda ya ji an lula da shi cikin gajimare, ba a sauke shi a ko'ina ba sai turakarsa a kan shimfiɗarsa. Yanda mai unguwa ya ga rana haka ya ga dare ganin darensa. Kiran sallar asuba ya tashi su Mariya suna farka suka hangi Gwaggo yashi daga ƙarƙashin gado suka hango ƙafafunta. Dariya Uwani ta yi ta ce wa Mariya, yau na ga ikon Allah. Dama ana samun tsofaffi masu birgima, ki ga tsohuwar nan a kan gado take, amma saboda bacci ya yi mata daɗi ji inda ta shige. Mariya da tsoro bai gama sakinta ba ta ce Uwani ba wannan ba, kina gani jiya yadda aka tsorata mu, dama yaya lafiyar kura, yaya lafiyar kura. Cikin halin ko in kula Uwani ta ce ke ina jin aljanun da malam ya gama artabu da su ne ba su gama ficewa daga jikin Mai Jidda ba.
Zaro ido Mariya ta ce, "Malam ɗin ne ya artabu da aljanu?" Wani labari ta ba Mariya aiko ta dinga ta'ajibi. Tashin Gwaggo suka fara yi, shiru bata motsa ba. Kallon junansu suka yi, tsoro ya fara kama su. Jijjiga Gwaggo suka yi amma ba motsi. Duk maganganun da su Uwani suke yi a kunnen mai unguwa, cikinsa ne ya karta, tsoro ya kama shi, musamman da ya ji sun ce Gwaggo ba ta motsi. Ya jima a bakin windo yana son fita ya yi alwala, amma ganin garin da sauran duhu ya sa ya kasa fita. Uwani da Mariya tashi suka yi, kai tsaye ɗakin mai unguwa suka nufa. Cikin tashin hankali suka fara masa magana. Ba tsammani mai unguwa ya ja da baya yana dafa ƙirji. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gama sauraron su, ya gyara tsayuwarsa a fakaice yana leƙen windo, sannan ya ce, "To ku wuce gaba mu je mu ga me yake faruwa da ita." Hanya suka ba shi alamun ya fara wucewa. Cikin tsawa ya ce musu, "Mu za a sa a gaba kuna biye da mu kamar yaranku?" Sumsum suka wuce gaba, sai da mai unguwa ya leƙo ya kalli gefe da gefe sannan ya taho. Sauri har yana angije Mariya, tsoronsa don kar su shige su bar shi a waje. Bayan sun shiga ɗakin Gwaggo suka nuna masa, daga can nesa ya tsaya da ita yana cewa, "Ku janyo ta mu gani mana." Janyo ta suka yi su, ya kuma ce musu, "Wai so kuke na taɓa macen da ba muharramata ba? Ku yayyafa mata ruwa mana." Ba musu suka ɗebo ruwa, lokacin tunanin idar da sallah gari ya fara haske. Suna yayyafa Gwaggo ruwa ta sauke ajiyar zuciya. Ganin haka ya sa mai unguwa ya ce, "Mu fice mu ba ta waje, idan ta gama farfaɗowa ma dawo." Ya faɗa haka ne gudun kar wani abu ya ƙara shiga tsakaninsa da Gwaggo. Suna ficewa kowa ya yi alwala. Mariya na shiga ɗakin ta ta tashi Mai Jidda a daddare, ita ma ta fito ta tafi ta yi alwala ta koma ɗakin. Uwani na zaune bayan ta idar da sallah ta ji Gwaggo na faɗin, "Alasan kuna ina? Hamisu kai ma ka zo, ku taho don Allah, ku zo ku kawo min agaji. Wallahi mai unguwa ne zai kashe ni, mai unguwa yana neman halaka ni. Mai Jidda, ku duba min ko ya halaka Mai Jidda. Alasan, wasiya ce nake bar muku, ko mutuwa na yi ban yafe masa izayar da ya mun ba. Ku miƙa shi gurin hukuma, duk wanda bai cika umarni na ba ban yafe masa ba." Uwani ja ta fara yi da baya, da sauri ta tashi ta fice a ɗakin. Mai unguwa ta faɗa ɗakin mai unguwa ta faɗa ta sanar da shi halin da Gwaggo take ciki. Yana jin haka ya rufe Uwani da faɗa. "To ni me yake so na yi mata? Zafin ciwo ne kawai a kanta, idan kuka bar ta za ta da hayyacinta." Wani da haushin mai unguwa ya kama ta ta ce, "To malam, ai kai ka ce ka yi artabu da aljanunsu, yanzu ma ka tashi mu je ko su ne suka dawo, don wallahi ni ba zan koma ɗakin ba. Sannan na ji har wasiya take bayarwa wai za ka kashe ta." Mai Jidda na daga ɗaki tana ji ana zancen Gwaggo za ta mutu, hankalinta ya matuƙar tashi. Da sauri ta fito a ƙofar ɗakin mai unguwa ta tsaya, cikin tsiwa ta fara masa magana. "Na rantse da girman Allah duk abin da ya samu Gwaggo kai ne, tunda lafiya ƙalau muka kwanta, wato kai ba ruwanka tunda ba tsohuwarka ba ce." Mai unguwa na shirin magana suka ji Gwaggo ta ce, "Alasan, ga mai unguwa nan ya zo zai kashe ni, wayyo Allah, ku taimaka min, sai zaruwar shi yake zai kashe zai lashe ni. Mai unguwa, don Allah ka yafe ni, ka yi haƙuri." Gaban mai unguwa ne yanke ya faɗi saboda abin da Gwaggo ta fara faɗa. Shi a tunaninsa zafin ciwo ne, amma ya ga kamar Gwaggo da gaske take yi. Yana shirin yi wa Mai Jidda dabara ta juya ta koma ɗakin Mariya, idon tare ya ciko da ƙwalla. Kai tsaye wayar Mariya ta ɗauka, lambar Kawu Alasan ta sa ta kira. Yana ɗauka ta ce, "Kawu kira yanzu, kawu kira yanzu, Mai Jidda ce." Bayan kashewar ta ba jima sai ga kiran Kawu Alasan. Ta zayyane masa duk abin da yake faruwa da musabbabin zuwansu gidan mai unguwa. A gaggauce ya ce mata gashi nan zuwa, kuma zai zo da sauran 'yan uwansu su haɗu a gidan mai unguwa.
Da haka suka yi sallama ta katse wayar tana juyowa ta ci karo da wani narkekiyar saniya a bayanta mai ɗauke da ƙaton kan kifi. Ƙwayar idonsa ɗaya ta ciro tana tsalle a tsakar ɗakin Mariya, girmanta ya yi ƙafar jariri, sai kuma bakin da ta buɗe mata ta hangi Mariya zaune a cikin harshenta ya zazzago. Mai unguwa na daga ɗakinsa suka jiyo ihun mai Jidda, a zabure ya miƙe gaba ɗaya ya ma manta da Uwani da ke bakin ƙofa. Janyo ƙofar sai ya bar Uwani da tsoro ya kama ta tana ihu tana buga ƙofa tana kiransa. Mai unguwa na daga cikin ɗaki yake cewa Uwani, "Ki koma ɗakin ki, ni nan da kika gani wallahi mutuwa zaki ba zan buɗe miki ba." Mariya da ta fito daga banɗaki ganin halin da Uwani take ciki ya sa tsoro ya kama ta. Mariya da ta yi wuri-wuri saboda tsoro ta ce wa Uwani, "Wallahi ni kam gidanmu zan tafi. Waɗannan mutanen sun kawo mana masifa har gida. In muka zauna za mu ga zama." Uwani na shirin magana suka hango rufin ɗakin Mariya ya ɗaga. Wani narkeken abu ya fito da kansa yana fesar da wani irin koren ruwa mai yauƙi. A tare suka bazama suka yi ƙofar gida suka fice. Kai tsaye maƙota suka faɗa. Mai unguwa da yake ɗaki banda ƙwala musu kira babu abin da yake yi, cikin tashin hankali yake faɗin, "Uwani, Mariya, don Allah ku dawo, kar aljanun nan su hallaka ni." Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ɗan Baƙara wanda muke karanto muku wani yanki daga cikinsa. Marubuciya Amira Adam ita ta rubuta wannan labari. Sannan kuma ga masu buƙatar cikakken wannan labari za su iya duba wannan channel ɗin tamu domin su bincike shi su karanta shi daga farko har ƙarshe.